Da ya faru yau shine bayan mun je mun ba da statement, an rubuta invitation ma shi Nasiru Ado, ce masa harin baka misali ƙwaya ɗaya wanda dukanku kowa ya fahimci wannan misali.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawaban mai magana da yawun ƙungiyar matasa na jihar Bauchi na Ahlus Sunna waɗanda suka gurfanar da ƙarar, suka gabatar da ƙarar Nasir Ado Musa. Kowa riga ya san fitinar da ta taso a 'yan kwanakin nan na kalaman ɓatanci da ake zargi Nasir Ado Musa yawan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kun riga kun ji maganganun, babu buƙatar mu maimaita su a nan. Wanda a jiya muka gabatar muku da shiri cewa mun samu rahoto da ɗumi-ɗumi, duk da yake an sami wasu dalilai, wato lokacin da abin ya faru da kusan 'yan mintuna muka samu labari muka kuma gabatar da shirin, amma sai wani abu ya bujuro wanda ya wato ko ɗauke mana hankali mai girman gaske, ba mu samu damar yin posting ɗin da wuri ba har wajen ƙarfe 9 na dare. Daga bisani kuma sai muka tuna muka ankare, sai muka dawo muka wato ko saki wancan shiri. Da haka mun gabatar muku da shirin ko mun yi maganganu masu muhimmanci akan wannan batu. Magana ce ta gaskiya guda ɗaya, shine idan mutum ya yi kalaman da ba su dace akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, ya faɗi waɗannan kalaman an fahimce su a matsayin ɓatanci ga Annabi, ma'abota hankali da ilimi sun tabbatar da haka, to dole ne a ladabtar da mutum. Idan kuma ba su tabbatar da haka ba, akwai wasu shubuhohi a cikin abin, to dole ne kamar yadda shi Dr. Idris ya yi wa shi Nasir Ado Musa adalci tun farko na cewa a tambaye shi me yake nufi, ya ce duk da ni ba su yi mini ba, in ji Dr. Idris yake cewa a wani bidiyon sa kamata a tambayi shi Nasir ɗin a ji me yake nufi. Amma kalamai ne masu muni. Amma duk da haka Dr. Idris, duk da cewa shi fa Nasir Ado Musa ɗin yana cikin waɗanda suke ta martani ga Dr. Idris wai yayi ɓatanci ya ɓatanci, da ya ce ba neman taimakon kowa sai Allah, hatta Annabi ba neman taimakon sa cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Kula da kalmar Allah kaɗai ke iya yi, daidai fa yake da ya ce ba zan wa wani sujada ba sai Allah, domin wani abu ne da Allah ya ba da shi a matsayin haƙƙin kansa, ba a tara hatta annabawansa da shi. To amma sai yabin kaya ta zama ƙari, in ji Bahaushe ne ko me ake faɗi. To a yanzu Nasir Ado Musa ya fito da a baya yayi bidiyo wanda a cikin bidiyon ya ce shi kaza da kaza da kaza. To wannan ya rage na hukuma, ita ta san me za ta yi. Wani abin mamaki a cikin jawaban shi malam wanda zai za ku ji jawabansa a yanzu, mai magana da yawan matasan Ahlus Sunna na Bauchi, ya labarta yanda shi Nasir Ado Musa a gurin yake ba da misali da cewa Dr. Idris ya faɗi magana, abin da yake nufi daban, aka yi masa hukunci, ma'ana abin da ake zargin Dr. Idris ba haka yake ba, tare da fa yana cikin masu martani ga Dr. ɗin a baya. To wannan zai fassara muku wani abu da na faɗi a baya, ku zurfafa tunani ku tuno me nace a baya. Bari kan cika ku da surutu kai tsaye, bari in haɗa ku da jawaban malam domin waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
Abin da ya faru yau shine bayan mun je mun ba da statement, an rubuta invitation ma shi Nasiru Ado, wanda yau ya samu halarta ya tafi ofishin 'yan sanda nan CID Bauchi. Suka gaya mana cewa ga Nasiru Ado ya zo yana hannunsu, ana buƙatar mu zo. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba saboda hidimar girman hidimar da kuma hidima ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kama duk kowa ya bar abin da ya kamata ya bari, saboda manzan Allah ya fi kowa, ya fi abin da muke yi, kuma saboda wannan cin mutuncin da shi ya yi wa manzan Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ba zai tafi a banza ba. Da mu iya abin da za mu yi da jininmu da lafiyarmu, wallahi da duk abin da muke da shi. Wannan shine matsayinmu. Allah kuma ya taimake mu a kai, ya ba mu dama muka isa zuwa helkwata na 'yan sanda a yau. Isanmu da muka yi, muka tarar da su, muka same su a wajen. Bayan mun zauna, aka zo aka fara yin magana, wanda kes yake hannun shi Ya fito ya same mu, ya ce wane ne ake waye Nasiru Ado? Aka gwada masa shi, wanda dukan sunan yan uwan shi nan wa'innan wa'inda suke nan suke tare da su suna wajen. Bayan haka shi wadda ke suke wajen shi ya tambaya waye Nasiru, aka ce ga Nasiru na, ya ce ga shi nan nan. Ya ce kaga takardan da aka turo ake magana a kanka? Ya ce ya gani. Ka karanta ka fahimta? Ya ce ya karanta kuma ya fahimta. Sai ya ce masa me za ka ce a kan wannan? Buɗan bakin shi yake cewa yana so zai tambaye mu, shin mu wa'innan wanda muke wajen mu ne muka kawo ƙarar shi ko kuma akwai wasu? Alhamdulillahi, shi police ɗin da yake wajen yake lura da case ɗin sai yake ce masa abu ne wanda aka ce matasa na sunna na jihar Bauchi suka kawo wannan. Sai ce masa ni ma matashi ne, dan wa'innan da suke nan wajen ba shi yake gwada cewa su suka kawo wannan iyakacinsu kenan ba, ko kuma mu ɗin ma dai duka matasa aka ce. Sai ya ce to shikenan, abin da muke so mu ji daga gare ka, shin ka fahimta, ka ji, ka yi hakan? Buɗan bakinsa ya ce shi kalmar da aka kira the smallest servant, ya ce shi bai faɗa haka ba, bai yi ba. Sai shi wanda kesin yake wajensa yake cewa ka ce mana baka yi haka ba ko ka yi haka, su sun faɗa ne ko sun rubuto ne a mazaunin a fahimtansu da kuma dalilan da suka kafu a kai. Buɗan baki na sai na ce wannan haka ne. Sai shi ya ce masa harin baka misali ƙwaya ɗaya wanda dukanku kowa ya fahimci wannan misali, ya faru a jihar Bauchi recent ɗin nan. Misalin da yake ce zai bashi, sai ke ce masa Malam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullahu ta'ala ya yi wata magana wanda aka ɗauki maganar aka yi ta juya ta, wanda kuma kowa ya san ba haka yake nufi ba. Duk mutanen da suka yi ta yaɗa maganar sun san ba haka yake nufi ba, kuma shi ma ya tabbatar da cewa ba haka yake nufi ba yadda ake faɗa, amma aka yi ta yaɗawa har abun ta kawo wani abu. Yake kawo misali da wannan, ya ce wannan na kawo shi ne a babin misali, ya ce don haka ko ka faɗa ko ka yi ko baka yi ba zai tabbata, in ka yi in ma baka yi ba hakan ma zai tabbata, ko a cikin biyu za a samu ɗaya. Buɗan baki na sai nake ce masu a girman manzon Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ya fi mu girmansa a wajenmu, ya fi mu, ya fi duniya da abin da yake ciki, ya fi mu, ya fi kuma iyayenmu. Wallahi mutuncin manzan Allah ya fi mu, ya fi iyayenmu, ya fi kowa daraja. Wannan maganan da yake cewa ko ya yi ko bai yi ba, wallahi ba ma buƙatar maimaita ta a nan wajen, saboda maimaita ta a nan wajen ko yana cewa ko ya faɗa ko bai faɗa ba, wallahi mu ciwo ne a wajenmu. Kuma wannan ciwon idan aka ce za a sake ɗaga mana da ita a nan wajen, wallahi tallahi ranmu duk ba zai daɗi ba. Sai wani daga cikinsu ya tashi zai yi magana, sai ce masa shi waye? Sai ya ce shi yana nan Ya yi karatu a wajen shi kuma an taho tare da shi. Sai ya ce masa, tunda ba kai ake ƙara ba, ba ka ce komai a wannan fannin. Muka ce mu abin da muke so ku sani.
To alhamdulillah, 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan shine takaitaccen jawabin da muka samu game da yadda ta wakana a yau ɗin nan, a yau Laraban nan a kotu, a kuma ce gaban 'yan sanda, tsakanin Nasir Ado Musa da waɗannan matasa. Abin mamaki, kamar na faɗa, abin mamaki ne ba ƙarami ba. Duk kururuwar da suka riƙa yi akan wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da Malam Baffa Hotoro, yau gashi an jarrabe su da furta kalmar da ta fi ta waɗancan girma. Shi yasa shi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamari ne fa ba ƙarami ba. Mutane suna ɗauka abin kamar suna ganin ana Allah yana ƙyalewa. To wala abu ne da Allah ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba. Matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah ya wuce a mai da shi abin wasa, kuma Allah ya ƙyale mutane. Duk wanda ya ba dan Allah ba, duk wanda ya siyasantar da mutuncin manzon Allah dan ya bakanta ran wani, ya mai kazafi ko kuma ya juya masa magana ya ce ya yi batanci da Annabi, ya san ba haka ba ne, to sai Allah ya mai uquba ta hanyar jarrabarsa shi akan kansa da yin batancin, kuma ƙarshe ya rasa mafita. Wannan shine abin da ya faru ga shi Nasir Ado Musa da shi da abokansa, har ma da wasu daga cikin malamansu, tunda na ce irin su Malam Abubakar Madatai da Professor Makari, duka duk gashi sun waye gari suna kare Nasir Ado Musa, tare da cewa fa sun yarda kuskure, ba mai cewa wannan magana da ya daidai ce, cewa suke ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa ya wuce a ce masa haka, a ce kankani, subhanallah. Ko ma wace kalma gani kai mahaukaci ne, in an rubuta da Larabci a haƙƙin manzon Allah sai ka karanta ka faɗa? Ai ba ka karanta ba. Allahumma ila idan wani ne kai da kana da yaƙinin batanci yake wa manzon Allah kake ba mutane labari, sai ka ce to ga abin da ya ce. To amma kai da kake ikirarin cewa wanda yayi maganan nan kana ganin mawaki ne, kai kana ganin girmama Annabi yake yi a cikin wannan waƙen, ka zo karantawa kuma ma'anar ƙanƙanta ta zo ma kuma ka jingina manzon Allah. Ba shakka wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne Nasir Ado Musa aikata. To wannan sai zama wa'azi ga dukkan 'yan siyasa. Kuma ina kira ga hukuma da ba wai kama irin waɗannan ɗaiɗaikun kaɗai shine mafita ba. Tunda dai ba a ji wani daga cikin ya fito ya a shari'a ko wani abu ba. Kuma dai magana a Nasir Ado Musa a fili gata, ba musulmin da zai ce siyasa ce aka yi wa Nasir Ado Musa. Magana ce da a fili ma'anarta wannan ɓatanci ne, amma kuma duk wanda ya duba abin bisa doro na adalci ba za a ce ɓatancin ya nufa ta ba. Bakinsa ya furta abin da haƙiƙanin gaskiya ɓatanci ne ga Annabi, amma a zuciyarsa ba ma munanta mai zaton cewa wannan ya ƙudurce, ba ma munanta masa. Wannan ita ce magana ta adalci. To a nan gurin abin da za mu faɗi, hukuma ta shigo cikin wannan batun. Su waye suka fara buɗe wannan ƙofar ta jifan mutane da ƙin Annabi bisa wata kalma da wani ya furta, wataƙila Hausa ce ta zo masa a haka, ko zuhulul zihni ya samu, ko wani abu makamancin haka, ko wani tawili, ko wata ma aƙida ya tabbatar, amma a juya mai harshe a ce ya ɓatanci. 'Yan ɗariƙa su suka buɗe ƙofar, su suka buɗe, kuma abin gashi nan ya zo ga yanda yake zama. To ni abin da nake gani hukuma ya kamata ta yi, ta girmama darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar titse, wato datse bakin wannan fitina ta jifan wani da cewa ya ɓatanci ga Annabi, a dakatar da maganar haka, saboda kada ya zama kuma a buɗe ƙofa masu zagin masu zo su riƙa su ce ai ga malaman addini na sana'i. A datse ta, duk wanda ya zo ya ce ga wani ya ɓatanci ga Annabi, ya yanko wani sauti na wani malami ya ce ai ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba fa iya wanda ya bidiyon mai bayanin za a gaito ba, har da wanda ya ɗauko bidiyon yaɗa. A je a zo da wanda ya fara yanko wannan clip, domin shi ma mai tada hatsaniya ne in ba gaske ba ne, in gaske ne kuma ya kuɓutar da al'umma daga sharrin wannan. To ga duka suna buƙatar halartar kotu. Wanda ya yanko yana buƙatar dalilan da za su tabbatar da cewa wannan magana ɓatanci ce. Idan ta tabbata ɓatanci ce, shikenan sai a hukunta wanda yi. Wanda idan kuma ta tabbata ba ɓatanci ba ce, misali ko wannan wanda ya magana yana maganar wata aƙida ne kamar Dr. Idris, ko wani yabo yake, ko wani abu yake ikirari, sai aka samu wata ma'ana ta shigo ciki, sai kuma wani ya hukunta ta da haka. To abin da nake gani, duk da kyau kada ce waye ni zan ce abin, amma dai a matsayin wanda nake da yancin faɗa albarkacin baki na a matsayin ɗan ƙasa, ni dai a shawarce ina ba da shawara ga hukuma, shi ma wannan ɗin a ladabtar da shi, a masa hukunci, sai a masa hukuncin ƙazafi, domin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce a riƙa hukunci da ka. Batun Nasir Ado Musa dai gashi nan ga yanda ya zo, ba shakka an furta kalma, kalma ce mara daɗin ji, kuma mu har gobe muna kira ga malaman addini duka su ji tsoron Allah daga kowane ɓangare, a kawo ƙarshen irin wannan fitina ɗin a cikin mutane. Kuma waɗannan matasa da suka yi ƙarar Nasir Ado Musa sun kyauta, wannan kuma shine kishin addini.
Ba zai yi mu ji irin wannan kalmar ba kuma mu iya jure ta kawai mu bashi mu ce ai wani kuskure, a'a, ba za mu yarda da wannan ba. Dole ai ƙara, kuma dole je gaban hukuma, hukuma ta ɗauki mataki, kada a buɗe wata ƙofa ta sharri. Amma dole kuma in ana me ake cewa sara, a riƙa duban bakin gatari, a riƙa yi wa mutane adalci a kowane lokaci, kada a riƙa yin hukunci ga mutum ga abin da watakila ba shi ya fata ba. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana san manzon Allah, dan wannan duk yana nuna maka yadda al'umma take girma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba faɗuwa bace, ƙarin daraja ne gare shi, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamda ka tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.